Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai kawai ta ga ya durƙushe gwiwowinsa a ƙasa tare da haɗa hannayensa guri guda. Ya ci gaba da cewa, ina sauraron ki, me zan yi? Ba zan tashi ba har sai na aikata hakan ko kuma na tabbatar miki da zan aikata hakan. Ina son ki sosai Ummita, kowa yana shaƙar iska ne don manufa irin ta rayuwa. Ni kuwa ina shaƙar ta ne kawai don in so ki in ƙaunace ki. Idan ban ba wa soyayyarki kariya ba, tabbas zan yi ƙaura wa duniyar nan. Farin ciki da annurin jin waɗannan zaƙaƙan furucin ne suka bayyana a fuskarta. Ta miƙa hannayenta duka ta riƙo nashi da yake mata magiya da su ta ce, Malik, kana min irin wannan soyayyar? Ya lumshe idanunsa tsawon minti 2 sannan ya buɗe a kanta ya kafe ta da su ba tare da ya ce komai ba. Muryarta da dariya ta ce, na gode Malik. Ka ɗauka ina maka son da ya fi wannan saboda ni ina rayuwa ne kawai domin ƙaunarka. Ina rayuwa ne don kana raye Malik. Kullum ƙaunarka dabaibaye ni take yi. Ban san yadda zan misalta ba. Mene ne matsalarki Aisha? Ya katse ta cikin maraice murya. Ta sake damƙe hannayensa ba tare da ta tuna cewa hakan ya haramta a addininta ba. Ta raunata fuskarta ta ce, sun yi wa Dad ƙazafi my handsome. Dad mutumin kirki ne, ba zai iya aikata abin da bidiyon nan yake ɗauke da shi ba. Ga shi Dad ya ƙi ɗaga wayata, ya ƙi zuwa inda nake. Ina so in ga Dad ɗina my handsome, ina so in san halin da yake ciki. Ina so na gan shi. Sai kawai ta fashe masa da kuka. Kallonta yake yi zuciyarsa tana raya masa abubuwa da dama a wannan lokacin. Tsawon minti 2 yana jin kukanta kafin ya furta. Yau za ki ga Dad Ummita, mu je in kai ki gida. Ba sai kin neme shi ba, ba sai kin roƙe shi ya dawo ba. Yau buƙatar hakan zai komar da shi gidan. Na miki alƙawari. Idan kika ga 8 PM ta yi bai dawo ba, kar ki sake yarda da ni ko da kuwa cewa na yi ina son ki. My handsome, how? Ta yaya hakan za ta? Ya yi murmushin rainin wayo sannan ya kashe mata ido ya ce, kika sani ko ni ɗin matsafi ne? Zan iya tsafe shi ya dawo gida a wannan time ɗin. Ya yi dariya ya ce, ban yi kama da su ba ne? A yadda ta fahimta wasa yake mata kenan tun da gashi yana dariya. Ta girgiza kai ta ce, sam sam ba ka yi kama da matsafi ba kuma ba za ka taɓa kama da su ba. Haka ne Ummita, amma dai ina so ki san cewa ni ɗin ina da wata baiwa a wurin furuci. Ba lallai ki yarda ba amma duk abin da na furta shi da bakina to zai kasance da izinin Allah. Ko ba ki yarda ba, ki sa hakan a ranki domin kuwa abin da zai faru kenan. Yanzun dai cikin alfarmarki ki min izini in raba gwiwoyina da ƙasa. Murmushi ta sakar masa ta raba sarƙaƙƙun yatsunsa tare da riƙe kowanne hannu ɗaya da nata hannayen ta ƙarasa fitowa daga cikin motar. Ta miƙe tsaye riƙe da hannayensa shi ma ya bi ta suka tsaya suna fuskantar juna. Me yasa nake son ka sosai? Me yasa kullum zuciyata take ƙara makancewa a kan ƙaunarka? Saboda mu ‘'yan uwan juna ne, jini ɗaya ba wasa ba. Me? ‘Yan uwa kuma? Me kake cewa ne? Ya fahimci zai iya canza mata akala da wuri-wuri saboda ba ta da wani saiti sosai. Don haka ya matso dab da ita yana mata munafikin murmushi. Ya zame hannunsa ɗaya ya ja kumatunta da shi ya ce, i, ki tambayi madubi ma shaida ne, ko da a zahiri ba mu da ‘yan uwantakar jini, amma a baɗininmu an samar da mu ne daga garke guda ɗaya cikin zuriyar annabin Allah, Annabi Adam alaihi salam. Ko jininmu ba ɗaya ba tunda daga garke ɗaya muka fito dole mu yi kama. Ki kalli fuskar mu a nan. Ya juya tare da haɗa kafaɗunsu guri guda ya saita kyamarar wayarsa a fuskarsu. Ta kuwa ɗauko fuskarsu kar da kar yadda ta ga sun yi kama da shi a hoton. Sai abin ya tuno mata da Guru. Duk da a wancan lokacin ta fi ganin kamarta da Guru a kan Malik, amma tabbas su uku nan idan suka haɗu Babu wanda zai ce ba 'yan gida ɗaya ba ne saboda kamar da suke yi ko wasu 'yan gida ɗayan ba sa yi da juna. Da mamaki ta ɗago da fuskarta daga kallon wayar ta kalle shi. Ya maka mata murmushin kashe heart, ita ma ta mayar masa, sannan ta ce, haka muka yi kama sosai da Guru. Lallai ina da dacewa a soyayyata Malik. Dukkanku ku biyun. Nan da nan ya haɗe fuskar shi tamau kamar ba shi ba ne a yanzun yake murmushi. Burin shi ta ɗauka yana masifar kishinta. Kar ki sake ambata min sunan wannan ƙazamin a kusa da kunnuwana. Ba zan yarda in yi rayuwa da shi a lokaci guda a zuciyarki ba. Ummita, idan sarki ya kai sarki, shi kaɗai yake rayuwa mai cike da iko da izza a fadarsa. Don me za ki haɗa ni da wani guru? Wane ne shi? Ba matsayinsa ma nake so in sani ba, don kuwa duk matsayin shi bai kama ƙafar Malik Malik ba. Ki kalli cikin idanuna, ba zan zama sakaran da za a haɗa soyayyata da wani cikin matasa ba. Kin ji ko? Ya ɗaga murya sosai sannan ya juya zai bar gurin, ta yi gaggawar riƙo shi cikin tashin hankalin da ta shiga na ɓata masa rai da ta yi. Ya tsaya amma bai juyo ba, ta fuskance shi hannunsa a cikin nata. Ba sai ta furta masa ta shiga tashin hankali ba, don kuwa ya gani shimfiɗe a kan fuskarta. Ta mace masa da kuka tana cewa, ka fahimce ni Malik. Ban ambaci Guru da nufin yana matsayin masoyi kamar ka a zuciyata ba. Na faɗa maka tun farko cewa Mujahideen ya wuce. An taɓa yin shi ne a baya. Please forgive me. Wallahi 'yan mata kuna ba da mata wallahi. Sometimes da irin wannan rashin ajin kuke kore samarukanku. Ku ɗauka aljanu ne. Samarukan yanzu sun fi son classy. Sun fi son classy, ba haka mace ba. Ba kan gado kamar faten arna. Da dai kun adana rarrashin ku kwa yi a gidan aure da ya amfane ku. A gyara don Allah, idan ba haka ba kina ji my love ɗinki zai dinga nuna ki yana cewa she is my ex, kuma it's too late to cry. Farin ciki ne ya sake lulluɓe shi don kuwa ya sake rubta mata gini a ka. Da haka ya ɗaura shirinsa kan mataki na gaba. Ya buɗe mata hannayensa tare da tsare ta da idanu, ba ta yi tunanin komai ba saboda wayewa, ta rungume shi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya maida hannayensa ya rungume ta shi ma yana wani murmushi na cin nasara. A hankali ya ce, "Stop crying, Aisha. Ko da na yi fushi, soyayyarki ta yi girman da za ta iya taka min birki. Ba zan iya haɗa fushina da soyayyarki a zuciyata ba. Duk da tsananin kishinki da nake yi ne sila, amma ki manta kawai, ki manta da na yi fushi. I love you. I love you too, Malik." Ta amsa masa cikin farin ciki da jin daɗin ya huce. Shi kuwa Malik ɗan duniya wani gurin yake kallo daban duk da kasancewarsa a haka. Ya takura shi don bai saba ba, Mima ce kawai ya san ya sha riƙe mata hannu a baya. Har ma sun taɓa rungume juna a ranar da zai bar gidansu zuwa inda aka ba shi horon aikin sojan sama. Bayan kammala school ɗinsu na jami'a, nan ma bai bar ta ta daɗe masa a jiki ba, ya yakice ta saboda yanayi. Bayan nan bai taɓa barin wata mace ta samu wannan damar ba. Ya riƙe nasihar sarkin baka ƙam, inda ya ce matuƙar yana son ya yi nasara a karatunsa, to ban da mace kuma ban da giya. Matuƙar ya riƙe su kuwa, to tabbas sai ya samu matsala a rayuwarsa. Ba ta ankare da kuskurenta ba sai da ta tuna da gargaɗin da Dad ɗin ya mata sati ɗaya da ya wuce, inda yake cewa, ki kula sosai Mom. A yanzun duk wani abu da za ki yi za a yi ta bibiya, ba ke kaɗai ba ma, har da sauran 'yan uwanki, don kawai a nemo wani abu da za a yi amfani da shi gurin yi min ƙafar ungulu a cikin wannan tafiyar siyasar tawa. Don Allah Mom, kar ki yarda ki saka ƙafa ki yi fatali da nasarata. Duk da na san ba halinki ba ne yaye-yayen da zai taɓa min mutunci. Da dai Baffa ne, bai da abin yi sai shashanci da shan barasa da neman mata. Da gaggawa ta raba jikinta da nashi ta ɗan ja da baya. Ya mata wani irin kallo sama da ƙasa ya ce, ya dai? In ina ta fara yi sai kuma ta kau da kai gefe ba tare da ta yi cikakken magana ba. Ok, na gane. Ina son mace mai jin gargaɗi da kiyayewa. Hakan ya ƙara min ƙaunarki. I love you so much, my only. Ya ba ta kiss ɗin bazata a kumatunta na dama, ta yi saurin kallonsa tare da waro idanu. Abubuwa biyu ne suka ba ta mamaki, kiss da ya mata da kuma yadda aka yi ya san raba jikinta da nashi da ta yi. Hakan yana da alaƙa da gargaɗin mahaifinta da ta tuno.
Ya yi dariyar rainin hankali ya ce, "Wow, ki kalli dara-daran idanunki. Ba don lokaci ba zai jira mu ba da na ce mu dawwama a haka, amma ba damuwa, soon za ki zama mallakina daga guguwar siyasa ta lafa. Kar ki ɗauka zan ja lokaci, ina da zafi-zafi zan daki ƙarfe, kin gane ko?" Ya ɗage mata gira. Tambayar da take son masa dole ta koma saboda yadda ya cukwikwiye ta da daɗin baki. Ku yi ta kallon cikin idanun samari wallahi. Kun dinga cizon yatsa kenan har ƙarshen rayuwa. Babu cutar da saurayi zai fara harba miki kamar eyes to eyes, daga nan sai sihirul kalam ya yi ta miki daɗin baki irin wanda mai son ki da aure ba zai miki irinsu ba. Matuƙar kika biye musu, to idan kin ga kin tsira da mutuncinki har gidan aure, tsira ne kawai daga Ubangijinki mai tsimi da dabara, amma ke kam sunanki sorry. Za mu iya tafiya gida? Ya ce mata. Ta gyaɗa masa kanta da ke sunkuye, haka kawai ta ji wani irin yanayi a jikinta, ga shi kuma zuciyarta sai harbawa take yi a birkice. Ba a kan tsarin bugawarta ba. Okay, let's go. Ya nuna mata hanya da hannunsa suka nufi motarsa, ya buɗe mata ta shiga ta zauna. Shi ma ya zagaya gefensa ya shiga ya zauna, ya tayar da motar ya fice daga gurin. Duk yadda tashin hankali da damuwa yake cikin kwana biyun nan rak Hafizu ya shige shi, domin kuwa labarinsa ne a shafin farko na kowace jaridar da take cikin ƙasar nan. Dukkan kafafen yaɗa labarai babu labarin da aka fi tattaunawa kamar nasa. Ya sami kiraye-kiraye daga gurare da dama a cikin faɗin ƙasar, sai dai dukkan kiraye-kirayen masu kashe gwiwa ne. Banda rashin nasara babu abin da yake hangowa. A cikin kwana biyun nan bai ci wani takamaiman abinci ba, hakan ta sa ya yi zuru-zuru da shi kamar ya kwana a gadon jinya. Zaune yake a gidansa da har yanzu yake ɓoye a cikinsa, duk da ya san nan ma dai ba tsaro. Don kuwa tamkar gidan gizo yake a gurin babban maƙiyinsa. Tamkar gidan gizo-gizo yake a gurin babban maƙiyinsa da bai san ko wane ne ba. Nazari yake yi sosai ko zai gano bakin zaren, amma abu ya faskara. Ya kasa samo bakin zaren, don kuwa duk wanda ya tuno sai ya ga idanunsa suna kansa. Ba za su iya yin motsin da ba su san da shi ba irin haka. Musamman wannan bidiyon da aka saki, ya san ya yi wasu tsare-tsare masu kama da haka a baɗini, wanda babu wanda ya san da su sai second person da suka shirya da shi. Amma sam wannan ɗaukar ta bidiyo bai san lokacin da aka yi ta ba. Da za a bar shi ma sai ya ce ba shi ba ne yake maganar, don dai kawai babu wanda zai yarda da cewa ba shi ɗin ba ne, saboda matsananciyar kama irin ta 'yan biyu da suke yi da wanda ya yi magana a matsayin shi. Amma hatta baturen da suka yi wannan tattaunawar ta cikin bidiyo bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. Kenan shirya komai aka yi, to wane ne zai iya shirya abu irin haka wanda ya yi daidai da sirrinsa? Hakan ya nuna ya san sirrinsa kenan, to ta yaya? Ya daɗe yana tambayoyin amma ba amsar ko guda ɗaya, a haka Taskira ya shigo ya same shi. Ya zauna yana mai fuskantarsa yayin da shi ma ya fuskance shi tare da sauke ajiyar zuciya. A binciken layi na biyu, mun yi ƙoƙari gurin ciro hoton wanda ya yi rijistar layin, amma hakan bai da wani amfani. Kamar yaya? Cewar Hafizu da gaggawa. Wannan yana nuna mana an raina mana hankali ne kawai, wasa da hankalinmu yake yi. Ta yaya tsoho tukub zai kasance wanda muke nema? Wani tsoho ne fa a hoton har da mai malafarsa. Irin tsaffin nan marasa gatan nan, a garin nemo inda wannan tsohon yake sai mun ɓata shekara. Mu kuma ba mu da lokaci, lokacinmu taƙaitacce ne. Idan har zai yiwu maigida, ina son kasancewar SIM ɗinka a gurina. Ya zama dole in ɗana wa wannan ɗan iskan tarko. Ba don aikin sirri ba, ai da mun daɗe da nemo shi. Ko kuma a fara shigar da kamfanin layukanka gaba ɗaya su dinga bin diddigin kiraye-kirayen da ake maka. A'a, ba zai yiwu ba. Fitar da wannan barazana da ake min tamkar gayyato wasu barazanar ne, ba za su taɓa bari na in huta ba. A yanzun babban abin da yake damuna shi ne ban san shirinsa na gaba ba. Me zai min a gaba? Taskira, duk yadda za ka yi ka yi da yaranka ku yi. Zan biya ku ko nawa ne, amma kada wannan ɗan iskan ya yi Nasarar sakin wani abu da zai hana ni kaiwa matsayin shugaban ƙasar nan. Kar ka damu mai gida, ni fa duk wani ɗan arniya mace ne a gabana. Zan tabbatar da bai yi nasara ba. Kasada kawai nake so ya yi. Ina so ya tafka kuskuren bayyana kansa ne yallaɓai. Don kuwa sai dai uwarsa ta haifi wani. Kiran Taskira aka yi a waya kuma ta ɗau ƙara a gurin. Dole ya kai mata agaji. Hello, wane ne? Taskira ya ce, MM. Taskira ya wata zabura da ta kaɗa hantar cikin Hafizu ya ce, MM. Cike da gadara ya ce, yes, ni ne. Kana ina ne? Ka bayyana kanka mana idan har kai namiji ne. Hey, kar ka sake ɗaga min murya. Ni ɗin ai a bayyane nake. Daƙiƙancinku ya hana ku fahimtar inda nake a zahiri. Ina so ka sani, ni ina dukkan inda maƙiyina zai kasance domin in gano shirinsa in wargaza. Don haka ina tare da ku a yanzun haka. Ka yi tunani sakarai. Sannan ina so ka isar min da saƙona zuwa ga mai gidanka, ba zai tsira daga tarkona ba. Ya bar killace kansa, zai fi masa kyau ya zauna a cikin iyalansa, su ne kaɗai za su zame masa garkuwa da gata a lokacin da mummunan labari zai riski kunnuwansa, domin kuwa ko yanzun na so zan iya aiko masa da saƙon mutuwa. Lallai mutuwarka tana nan tafe Hafizu, ko da yake ba zan so ya kasance a cikin iyalansa ba. Ya dai zauna a duk inda yake saɓanin gidan da iyalansa suke. Don kuwa kasancewarsa a raye shi ne kasancewarsa a inda gawarsa tana kaiwa ƙasa za a ji kururuwa da tashin koke-koken mata da yara. Ka faɗa masa matuƙar zai rayu a yau, to zai rayu ne idan har ni bana numfashi. Ko kuma girmamawa tare da tausayawa iyalansa a matsayina na mai tausayi a kan iyalai. Amma maza irinka in sun kai 1000, ni MM sai na dagargaza kwanyar Late Hafizu a gabanku. Ya ka ji Hafizu? Sunan akwai daɗi ko? Late Hafizu. Na san a tsawon rayuwarka baka san adadin mutanen da ka sa ake kiransu da late ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Mutuwa rigar kowa ce, kai ma ka kusa ka sanya naka, domin kuwa na ɗinka ta yalwatacciya a gare ka. Rest in peace. Hafizu. Kyakkyawa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.